Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa a jihar Neja da ke Najeriya, ƙungiyar kwadago ta nuna rashin amincewa da umarnin gwamnan jihar da hana ma'aikata saka doguwar riga zuwa wajen aiki. Kamar kowace ranar Talata, za a ji shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari, inda shirin na wannan makon zai leƙa ƙasar Ghana a ci gaba da bitar wasu daga cikin abubuwan da muka kawo muku a wannan shekara ta 2023 da ke ƙarewa, sai kuma sharhin jaridun Nijar. Amma kafin nan, ga Murtala Faruku Sanyinna da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a cikin jawabinsa na faifan bidiyo a daren jiya Litinin cewa sabon takunkumin ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU zai rage tubalin tattalin arzikin Rasha na yaƙi da ƙasarsa. Ya ƙara da cewa za mu ci gaba da yin aiki tare da abokan hulɗarmu domin tabbatar da cewa takunkumin da Turai ta ƙaƙaba ya yi aiki a duk faɗin duniya. Tsarin takunkumin na 12 da Majalisar Tarayyar Turai ta amince da shi a jiya Litinin ya hada da hana shigo da lu'u-lu'u na ƙasar Rasha, tare da wasu matakai da Rasha za ta iya amfani da su a matsayin mafaka domin gujewa matakan ladabtarwa na EU. A wani yunkuri na hana Rasha ci gaba da wanzar da ƙarfin kayan aikinta na soji, ƙungiyar ta EU ta fito da wani kuduri na ƙin jinin Rasha da ke buƙatar masu fitar da kayayyaki na EU da su haramta sake fitar da duk wani abu da ke cikin jerin muhimman kayayyaki da fasaha zuwa Rasha, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Da take mai da martani kan sabon matakin na takunkumin, tawagar diflomasiyyar Rasha a ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa a jiya Litinin cewa buƙatar ƙungiyar EU na aiwatar da wani sabon tsarin hukunci ya nuna cewa irin waɗannan matakan kan tattalin arzikin Rasha sun gaza. Sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada muhimmancin Isra'ila ta rage yawan kashe-kashen rayukan fararen hula a Gaza mai ɗimbin yawan jama'a, ya kuma nanata ƙudurin Amurka na marawa Isra'ila baya a yaƙin da take yi da Hamas. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Isra'ila tare da takwaransa Yoav Gallant, Austin ya yi kiran da sako sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza, kana ya jaddada haƙƙin Isra'ila na kare kanta. Austin ya ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da yin kira ga kare fararen hula a lokacin rikici da kuma ƙara kwararar kayayyakin agaji zuwa Gaza. Austin ya kuma yi kira da a samar da maslahar shata ƙasashe biyu bayan yaƙi ya ƙare tsakanin Isra'ila da makwabtanta na Falasɗinu, tare da jaddada cewa rashin zaman lafiya da rashin tsaro na ɓangaren Hamas ne kawai. Gallant ya ce a hankali Isra'ila za ta shiga mataki na gaba na ayyukanta a Gaza, wanda zai baiwa al'ummar yankin damar komawa arewacin gabar teku. A wani labarin kuma, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya tattauna da shugabannin Isra'ila kan hanyoyin rage yawan manyan ayyukan yaƙi a Gaza, amma ya ce Washington bata sanya wani jadawalin lokaci ba duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya suke yi na tsagaita buɗe wuta. Austin da wasu jami'an Amurka sun sha bayyana damuwarsu game da yawan mace-macen fararen hula a Gaza, duk da ya bayyana cewa Amurka na goyon bayan yaƙin da Isra'ila ke yi da nufin murƙushe Hamas. Babu wani ɓangare da ya yi ƙarin bayani jiya Litinin kan abin da ya kamata a sauya domin komawa kan tafarkin ingantattun ayyuka bayan tsawon makonni da aka kwashe ana kai munanan hare-haren bama-bamai da kuma farmaki ta ƙasa.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Ƙungiyar kwadagon Najeriya reshen jihar Neja ta nuna rashin amincewa da wani umarni da gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya bayar na cewa daga ranar Litinin 18 ga wannan wata na Disamba, ma'aikatan jihar ba za su ƙara zuwa ofis da doguwar riga ba. Masana dokoki sun ce wannan ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Ga rahoton da wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
Gwamna Umar Bago dai ya bayar da wannan umarni ne a wani jawabin da ya gabatar a ranar Lahadin nan da ta gabata a lokacin kaddamar da wani shiri na noman shinkafa a jihar. Ƙungiyar kwadagon dai ta ce umarnin da gwamna Umar Bago ya bayar baya da wani tasiri, domin kuwa duk wani tsari na ma'aikatan jihar yana tafiya ne a ƙarƙashin doka, Kamar yadda shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Niger, Comrade Abdulkarim Lafane, ya yi ƙarin bayani.
To, mu abin da muka doka, gwamna duk ya faɗi ra'ayinsa. Ai ta doka ba na fahimta baki ba ne, kuma aikin gwamnati da ka gani tana da ka'idoji. Akwai doka da ya ce ga inda ma'aikatan gwamnati zai, ga inda ma'aikatan gwamnati zai. Gwamna zai kawo wani sabuwar doka, ai akwai hanyoyin da za ta bi ya je majalisa su duba tabbata.
Na'am, to yanzu me matsayin ku to yanzu?
To mu ba an ba mu takarda a rubuce ba, ko kuma an kira mu an ce maka abin da ke ciki, sai mu faɗi namu ka'idojin da za a bi ka tabbatar da wannan. Mu muna ganin kawai labari ne kawai, tatsuniya ce.
To tuni dai masu sharhi akan dokokin ƙasa suka fara yin fashin baki akan wannan turka-turka a tsakanin gwamna Umar Bago da ma'aikatan. Barista Ibrahim Zuru lauya ne mai zaman kansa a jihar Niger. Ya ce lamarin yana buƙatar a yi taka tsantsan, domin kuwa sai dai a ɗauki mataki na tursasawa, amma babu wannan matsayi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Wanda na ce kamar discretion ne, amma tursasawa ne, tauye haƙƙi ne. Tauye haƙƙi ne kai tsaye, tunda abin nan bai da asali ko a doka na jiha ko na tarayya. Constitution ma ba ta yi wannan tanadi ba. Ban tunani a dokoki na jihar Niger akwai wani enactment, wato law, waɗanda 'yan majalisu na jihar Niger suka yi making, wanda ya ce ga kowane ma'aikaci na Niger sai ya sa suit.
To Honorable Attahiru Musa Abubakar ya ce akwai buƙatar a yi wa gwamnan kyakkyawar fahimta akan wannan lamari.
Mutane su yi yaƙini da cewa wannan gwamnan zai yi shine akwai abin da muke kiran a turanci wardrobe allowance ko kuma dressing allowance. Wannan gwamnan maganan nan da ya faɗa za a haɗa ta da wardrobe allowance ne, wanda nake kyautata zato da cewa nan ba da jimawa ba gwamnan zai sake fito ya gaya ma mutane kuma ya gaya ma ma'aikata da cewa su kwantar da hankalinsu da cewa wannan tsarin kayan da za a kawo ɗin nan za kuma haɗa mutane da wardrobe allowance.
A yanzu dai kallo ya koma a tsakanin ma'aikatan da kuma gwamnatin jihar Niger domin ganin yadda wannan al'amari za ta kaya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Murtala ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Lokaci na ƙara ƙurewa Majalisar Dokokin Amurka na amincewa da wani sabon shirin agaji ga Ukraine, yayin da 'yan majalisar dattawa suka yi aiki a ƙarshen mako domin tattaunawa kan yarjejeniyar samar da kuɗaɗen tsaron kan iyaka don samun ƙuri'un 'yan Republican. A zauren majalisar a jiya Litinin, shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Chuck Schumer ya bayyana cewa tattaunawar za ta ɗauki lokaci. Shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa Mitch McConnell ya faɗa a zauren majalisar cewa 'yan majalisar dattawa na Republican ba za su fake da makarar da wasu suka yi ba domin karkatar da hankalinmu daga haƙƙinmu na tattaunawa da nazari a tsanake kan duk wata yarjejeniya kafin a kai ga kaɗa ƙuri'a kanta. Yana mai inkiya da sukar da 'yan Republican suka yi na cewa fadar White House ta shiga cikin tattaunawar a matakin ƙarshe. Tuni da Amurka ta ba da sama da dala biliyan 100 wajen samar da makamai da tallafawa ƙasar Ukraine tun sa'ad da Rasha ta kaddamar da mamaya kanta a watan Fabrairun shekara ta 2022. Kuma shugaba Joe Biden ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta amince da ƙarin dala biliyan 60. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar Republican a majalisar dokokin suna ƙara nuna shakku kan buƙatar ci gaba da zuba kuɗaɗe kan tsaron ƙasar Ukraine. Sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya fara ɗaukar matakai masu tsauri na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar tun bayan rantsar da shi a ranar 10 ga watan Disamba. Kuma a cewar manyan jami'an gwamnatinsa, a shirye yake ya cika alkawarinsa da ya ɗauka na mamaye tattalin arzikin ƙasar da kuɗaɗen dala. Milei ya hau karagar mulki a daidai lokacin da Argentina ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da a wani ɓangare gwamnatin da ta gabata ta haddasa, wacce ta kwashe tsawon shekaru tana buga takardun kuɗaɗe don samar wa hukumomin gwamnati fiye da kuɗaɗen shigarta. Milei, wanda masani ne a ɓangaren tattalin arziki, ya bayyana kansa a matsayin ɗan jari hujja kuma mai sassaucin ra'ayi da ya zo kan mulki da alwashin rage girman gwamnati Tare da ɗaukar tsauraran matakai don cimma daidaiton tattalin arziki a ƙasarsa. A kwanakin da suka biyo bayan rantsar da shi, Milei ya fara aiwatar da matakan da ya yi imanin cewa tattalin arzikin ƙasar na buƙata, waɗanda suka hada da rage darajar kuɗin ƙasar Argentina na peso da kashi 54 cikin 100 idan aka kwatanta da dalar Amurka.
A gaida Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siyayi su da kala ɗaya. Ya ba da suke rairawa ga ya ƙarfafan zuciya. In yi ta tun yau don wata ran babu ne cikin duniya. In yi ta tun yau don wata ran babu ni cikin duniya. Zan zamo kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Ina salati, ina salami ga shugaban duniya. Wanda ya shiryar da kafirawa ya ba su kalma ɗaya. Ya shugabantar da manya-manya suka yi riƙon gaskiya. Suka yi hukunci da gaskiya kuma suka riƙe Allah ɗaya. Su suka yi hukunci da gaskiya kuma suka riƙe Allah ɗaya.
Madalla, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron matashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci? Mai wannan hali yau shi ne komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne, mai yin wannan la'anan ne.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Muna zanga-zangan ga domin an bar mu baya da dadewa, mu ya bata.
Ga assemblyman, ga MC, ga MP, duka ba su kula da mu ba. Suna interest su suke so.
Kontratan kuma zo kan site kamar da 3 weeks, shi ma ya zo ya kwashi kayan shi ya wuce. Har yanzu ya tone muna titi, shine ba kammala aikin nan ba, kuma shine bai komo ba.
Yau za mu leƙa ƙasar Ghana a kashi na biyu na bitar abubuwan da kuka saurara a wannan fili na 'yan ƙasa da hukuma a shekarar nan ta 2023 da ke karewa. A dakace mu.
Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa.
Rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa.
Madalla. Masu ware korafin al'ummar gundumar Nima ta Accra, babban birnin ƙasar Ghana, dangane da tsabtar muhalli da rashin titin mota da sauran bukatu na daga cikin batutuwan da muka kawo muku a cikin wannan shiri a wannan shekara ta 2023 da muke ban kwana da ita. Baya ga waiwayen yadda al'ummar wannan gunduma ta Nima suka bujiro da matsalolinsu ga mahukuntan gundumar, za mu yi bita da tsokaci kan halin da ake ciki a halin yanzu game da waɗannan bukatu nasu. Idris Abdallah Bako, abokin aikinmu a birnin Accra, na da ƙarin bayani dangane da wannan bita.
Where is your hometown? Where is your hometown? And the state of it is very bad.
A ranar 4 ga watan Mayun shekarar 2023, matasa masu rajin ci gaban unguwar Nima a gundumar Ayawaso ta Gabas da ke Accra, babban birnin Ghana, waɗanda ake cewa Concern Nima Youth Association, suka gudanar da zanga-zangar lumana domin miƙa ƙorafinsu ga hukuma kan yanayin taɓarɓarewar da ababen more rayuwa suke ciki a gundumar, musamman a unguwar Nima. Sun zagaya manyan titunan unguwar har zuwa ofishin shugabar gudanarwar gundumar sanye da jajayen tufafi, suna riƙe da rubuce-rubuce da ke kira ga manufarsu.
Ni ne Alhaji Mustapha Sawaba, PRO Concern Youth. Muna zanga-zangan ga domin an bar mu baya da dadewa. Titin mu ya bata, ko ina an ka shiga ba hanyan wucewa, ba hanyan tafiya. Ana kasuwanci kan street, bola na ko ina, shara ko ina. Inda muke saye yanzu an ga park da za a yi muna shekara 4. Waɗansu an doki wata 6 an yi musu. Mu namu ba mu sa abin da ya sa haka na mu, domin shi muke yau. Mun fito muna zanga-zanga ya zamana kaman kowa ya ji mu, kaman mu ma garin mu a kula da mu. Mu yi na farko aka promise mu, muka ce to mun ji, muka gira, wannan ya wuce. Cikin Disamba muka tashi za mu yi zanga-zanga. Sarakai suka kira mu, suka ba mu hankuri kaman mu bayar up to March. An zo a yi muna. Yanzu haka muna cikin May kenan, domin shi lokacin da muka ba manyan mu duka ya wuce.
Wasu al'ummar Nima sun ƙara muryarsu.
Suna Hussein Yusuf Tolo, ni ne champion POP man the whole West Africa, Nima. Ni damuwa ne batun Nima. Don ban da wani kauye she Nima. In da je sallah waɗansu suna zuwa wani kauye daban da kauye. Ban da inda za ni. A gyara muna hanya, ga bola, ga lorika kuma sun occupy, ga Dauda, titin mu potholes ya yi muna yawa. In aka yi adire ran Jumma belin kasa farin jallabiya dai kaka je Jumma, don ka je Jumma ba Jumman ka ciki. Ga assembly men, ga MC, ga MP, duka ba su kula da mu ba. Suna interest su suke so.
Muryar Amurka ba ta yi ƙasa gwiwa ba, ta ji ta bakin shugabar gundumar, Hajiya Salma Kuta, inda ta yi bayani kamar haka.
Batun road da suka zo batun shi, ni da su mun samu several meetings, da opinion leaders, da chiefs, da kowa. Muka agree kamar na je ga Minister of Roads and Highway, which na yi she ya ba da approval kama a zo a yi ma Ayawaso East road su. After approval, yadda kowa ya sani, ko wani aiki kafin aiki ya mature yana bin cikin process. Abin ya bi cikin process har ya kai procurement level. After procurement, saura a samu contractor da zai shigo ya zo ya yi muna asphalt, ba potholes ba. Batun roads ba batun assembly ba ne, batun ministries ne. Shi sa tun da an ba da approval, that's the most important thing. Na san bai jimawa in Allah ya yarda contractor ya shigo a fara aiki ciki a wasu.
Shugaban gundumar har wa yau, bayan 'yan kwanaki, ta shirya taron zaure inda ta ƙara jaddada alkawarin gudanar da aikin titunan unguwar.
We are going to see the road very soon fixed in Ayawaso East.
Ta ce game da hanyoyin, insha Allah za a gudanar da aikin, kuma har aikin ya shiga hannun ɗan kwangila. Domin haka, sabili da yanayin ruwan sama da ake ciki, aikin zai kai ga watan Yuli sannan a fara.
Lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, mankudai don aikin talaka, kan kai wannan ba maikinka da faɗawa zabura kai aiki. Nan ne aka san mutumin kirki, mabucin adalcin mulki, kuma ba mai ce makacin kalki, mai zalunci ya shige daki.
Gaskiya kuwa, bayan Muryar Amurka da wasu kafafen yada labarai sun watsa abin da ya faru da wasu makonni, sai al'ummar unguwar Nima da kewaye Suka ga an fara kawo kayan aiki kuma aka fara aikin titin unguwar gadan-gadan kamar yadda matasan suka buƙata. A halin yanzu muna cikin watan Disambar 2023. Shin ko ina aka kai ga wannan aiki? Tambayar da na yi wa mai shirye-shiryen ƙungiyar Concern Nima Youth kenan.
Abdulkada Idris, popular name as Junior Kada, kuma na kai da shi wanga radio station Voice of America, Allah ya kiyaye ku. Duka ba wanda aka yi cikin da na lamarin titin nan da muka yi demonstration, after demonstration nan kamar da 3 weeks bakwai uku muka gan contractor ya zo kan site, ya zo ya fara tone-tone. Amma to contractor kuma ya zo kan site kamar da 3 weeks, shi ma ya zo ya kwashi kayan shi ya wuce. Har yanzu ya tone muna titi, shine ba kammala aikin nan ba, kuma shine bai komo ba. Batun lamarin wurin ƙwallo yara, shi AstroTurf nan na kawo kuɗi, shi ma mun follow, muka follow. Akwai wani lokacin da shi zai wanga Alhaji Banda, shi yana riƙe da matsayin kaman lamarin batun zango, ya kira mu, ya ce kaman chief of staff ta ce mai kaman ya kira mu ya ji maganan bakin mu. Muka je muka hadu da shi daga ofisin shi. Isa da muka ga hadu da shi daga ofisin shi, shi ma ya ce ya call ita MC mu Ajiya Salma, ya yi magana da ita game da batun wannan wurin ƙwallo yaran nan, park nan. Shi ya zama ni kaman ya zo kuma ya zo duba, amma tun da ya zo duba kuma ba mu gan wani contractor ya zo ya fara aikin ba. Yanda aka bar aikin aka yake a cikin magana nan da nake yin ga aka wannan park ne ke ba kara yin komai kuma kai ba.
To yadda ta kasance kenan da aikin titi da filin wasan yara. Game da tsabtace unguwa ta hanyar kwashe bola kuwa, sai wasu 'yan unguwa suka ce.
Game da batun sharan nan dai, tun tamu da muka yi demonstration, she abin ne kamar ya yi sauƙi, amma yanzu da abin ya yi worse wallahi. Ka bi ko ina cikin Nima bola ne, ba zuwa zuwa kwashe. Amma first da aka yi demonstration, weekend kake ka gan bola, she su ce muna we lore nan bai zuwa weekend ya zo ya yi aiki saboda weekend ba zuwa aiki. Ana zuwa bola ni wari wallahi. Gashi na kan pavement nan duka, ka bi kan titi duka bola. Ba yau Laruba ba, an ci kasuwa an kare. Marancen ka bi waje na ka gan bola, algare waya Lamis ka gan bola na zuba wajen ba zuwa kwashi. Kasuwa na suka gan bola na yau, shi su kwaso zo su zuba muna kan titi. Sai bar mu sanitation mu Nima da yayi poor, ciwo yayi yawa. Ka shiga market ka ga kaman ga saladi, ga ka kudade na bi sananin sharan da ke zube kan titi.
A bayyane yake cewa gwamnati ta nuna gazawarta a fili na cika alƙawuran da ta ɗauka game da muhimman abubuwan more rayuwa ga al'ummar Nima. Duk da zanga-zangar lumana da ƙorafe-ƙorafen da suka yi, hukumomi ba su ɗauki matakan da suka dace ba don magance matsalolin da suka shafi tsafta da walwalar al'ummar Nima. Yana da muhimmanci ga duk masu ruwa da tsaki su fahimci gaggawar wannan al'amari kuma su yi aiki don cimma matsaya cikin gaggawa. Bai kamata a yi watsi da muryoyin matasa ba. Alkawari dai kaya ne. A ƙarshe, matasan Nima sun bayyana farin cikinsu ga shirin 'yan ƙasa da hukuma.
To ni naku yarwanku Aishatu Yakubu. Ina sai kan matan Concerning Nima Citizen Foundation. Ina gaida yan hukuma da yan kasa Voice of America. Allah ya kiyaye ku, ayyukan da kuke yi wallahi yana burge mu, yana burge mu sosai sosai sosai. Allah saka muku da alhairi.
Oh, impact shi dai wallahi yana da kyau sosai, saboda wannan program na ya bar mu ma duniya duka sun gani yanda mu ma community mu ke tafiya. Maybe ya yi zamani wani ƙungiya kuma su zo su ce wai da su kawo nasu gudunmuwa su jara muna community mu. Sai sa Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Aikin da kuke yin, kuna tanyan kuna jin lamurukan da ke tafiya cikin zangonnai kuma, Allah ya saka muku da alheri.
To Allah ya kyauta. Masu saurare, ƙarshen shirin na yau kenan, sai makon gobe za mu leƙa jamhuriyar Nijar idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Idris Abdallah Bako, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu a ƙasa, shi ne akasin zulmu.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma lokaci ne da Sulamu Mumuni Barma zai kawo mana sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta rawaito cewa dangin shugaba Muhammad Bazoum sun ƙudiri aniyar maka gidan talabijin Télé Sahel mallakar gwamnatin Nijar a kotu, sakamakon wani rahoton da tashar ta yada kan zargin su da samun gagarumar kwangila a zamanin hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar. Jaridar ta ce lauya Metr Said Old Salem Mustapha, a sanarwar da ya fitar, ya bayyana cewa kazafi aka yi wa mutanen da yake karewa.
A bisa wata mummunar manufa. Saboda haka suka yanke shawarar gurfanar da shugabannin Télé Sahel a gaban kuliya domin su yi bayani kan wannan labari da ainihinsa jaridar Le Nouveau Républicain mai zaman kanta ce ta ruwaito shi a watan Oktoban da ya gabata. Jaridar Le Sahel ta bayyana cewa Firaministan Nijar ya karɓi bakuncin ministan harkokin wajen Togo a wani yunkurin share fagen ayyukan tattaunawar da aka sa gaba don lalubo mafitar rikicin siyasar wannan ƙasa. Jaridar ta ce Minista Robert Dussey, wanne mai shiga tsakani na ƙungiyar sai wato shugaba Faure ya turo, ya bayyana cewa a ganawarsa da Ali Muhammad Lamine Zeine sun yi magana akan irin abubuwan da za a aiwatar a tsawon lokacin gwamnatin riƙon ƙwarya, kuma shi da takwaransa na Saliyo za su sake dawowa a watan Janairun gobe domin kammala wannan tattaunawa ta yadda za a tsayar da jadawalin ayyukan gwamnatin riƙon ƙwarya. Jaridar L'Enquêteur na cewa akwai buƙatar samar da amsar wasu ayoyin tambaya masu nasaba da yanayin da ake ciki a Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Shin ƙasar na da wata gwamnatin 'yan gudun hijira a ƙetare ne? Tsawon wani lokaci ya kamata a gudanar da al'amuran riƙon ƙwarya? Tsakanin wa'adin da jama'ar cikin gida ke buƙata da a dai gefe matsin lambar da ƙasashen waje ke yi, mene abin yi? Jaridar ta ce ana cikin wannan yanayi ne a wani lokacin da majalisar CNSP ke ganin alaman sanarwoyi masu cin karo da juna daga ƙungiyar yawo dangane da wannan badakala. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a cikin jawabinsa na faifan bidiyo a daren jiya Litinin cewa sabon takunkumin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU zai rage tubalin tattalin arzikin Rasha na yaƙi da ƙasarsa. Ya ƙara da cewa za mu ci gaba da yin aiki tare da abokan hulɗarmu domin tabbatar da cewa takunkumin da Turai ta ƙaƙaba ya yi aiki a duk faɗin duniya. Sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada muhimmancin Isra'ila ta daƙile yawan asarar rayukan fararen hula a Gaza mai ɗimbin yawan jama'a. Ya kuma nanata ƙudurin Amurka na marawa Isra'ila baya a yaƙin da take yi da Hamas. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Isra'ila tare da takwaransa Yoav Gallant, Austin ya yi kiran da sako sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza, kana ya jaddada haƙƙin Isra'ila na kare kanta. A wani labarin kuma, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya tattauna da shugabannin Isra'ila kan hanyoyin rage yawan manyan ayyukan yaƙi a Gaza. To amma ya ce Washington bata sanya wani jadawalin lokaci ba, duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya suke yi na a tsagaita buɗe wuta. Lokaci na ƙara ƙurewa Majalisar Dokokin Amurka na amincewa da wani sabon shirin agaji ga Ukraine, yayin da 'yan majalisar dattawa suka yi aiki a ƙarshen mako domin tattaunawa kan yarjejeniyar samar da kuɗaɗen tsaron kan iyaka domin samun ƙuri'un 'yan Republican. A zauren majalisar ajiyar Litinin, shugaban masu rinjaya majalisar dattawa Chuck Schumer ya bayyana cewa tattaunawar za ta ɗauki lokaci. Sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya fara ɗaukar matakai masu tsauri na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar tun bayan rantsar da shi a ranar 10 ga watan Disamba, kuma a cewar manyan jami'an gwamnatinsa, a shirye yake ya cika alkawarinsa na mamaye tattalin arzikin ƙasarsa da kuɗaɗen dala. Milei ya hau karagar mulki a daidai lokacin da Argentina ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da wani ɓangare ake ganin gwamnatin da ta gabata ta haddasa, wacce ta kwashe tsawon shekaru tana buga kudade don samarwa hukumomin gwamnati fiye da kuɗaɗen shigarta.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka